Kannywood Pro TV don ingantattun labarai. Fati Slow ta durƙusa a gaban Sarkin Waƙa ta nemi gafararsa a yayin da take karɓar naira miliyan 1. A jiya ne a cikin shirinmu muka sanar da ku cewa Mansura Isa ta yi alƙawarin jagorantar kwamitin da za su je wajen Naziru Sarkin Waƙa su karɓa Fati Slow naira miliyan 1. To dai yau ta cika alƙawari a yayin da ta ja ƙawar tata kuma suka je har gaban Sarkin Waƙa kuma suka durƙusa kuma suka nemi afuwarsa, a yayin da ita Fati Slow ta bayyana wa Sarkin Waƙa cewa dama can kebur ne ya taɓa ta yasa ta yi abin da ta yi masa, so amma yanzu dai ya haƙuri, komai ya wuce. A yayin da ta shaida wa duniya cewa a yafi juna, dama can al'amari ne na rayuwa, kuma ta shaida wa ƙawarta Mansura Isa cewa daga yanzu duk inda za ta je ƙafar ta kafar Mansura Isa, ba za ta yadda su yi mata nisa ba, sakamakon al'amuran da suka faru da ita na kebur ba su ƙara faruwa da ita ba. Sai dai kuma a ɗaya farin, a yayin da ita ya yi tambaya tashar Tsakar Gida suka hira ta kai tsaye, suka tambaye ta cewa to ita nata saƙon na miliyan 2 ya zo, ta bayyana wa tashar Tsakar Gida cewa ita dai har yanzu ba a kira ta an shaida mata ba. To ita ma dai muna sauraron nata kamar yadda aka cika alƙawarin na Fati Slow. Allah ya kyauta. Yayin da ɗaya barin kuma an zauna zaman sulhu tsakanin Sarkin Waƙa da illahirin dukkanin daraktoci da kuma superstars na Kannywood da kuma dai manya-manya ma irin na Kannywood, kamar irin su Kabiru Mai Kaba, Ibrahim Mandawari, Musbahu M Ahmad, Aminu Saira da shi kanshi Mai Shadda. To Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya yi jagora. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah dan Annabi kada ka manta da ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, yadda in mun saki sabon program ɗinmu za mu sanar da kai nan take. Allah ya samu dace.